Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yawwa, ina so da Allah ku dan mai da hankali game da wannan bidiyo da kuke gani. Na yi jawabi na a kashi na farko game da abubuwan da yake wakana na abubuwan da ake ƙoƙari a shigo da shi cikin al'ummanmu a kuma yaɗa shi, wanda kuma fasadi ne wanda ya saba wa addininmu da kuma al'adarmu, wanda Turawa da Yahudawa ke ƙoƙarin su kasan ɗabbaka wannan abin a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. So yanzu Allah ya taimaka na sake samun wani evidence wanda zai ƙara tabbatar muku da abin da nake jan hankalinku a kai, wanda yana da kyau mutane su lura da abin da ya shafi 'ya'yansu da suke kaiwa makarantu, su lura da abin da 'ya'yansu ke kallo a cikin wato ainihin TV na abin da ya shafi wato gashin da suna cartoon. Amma da Allah za ku yi haƙuri da abin da za ku gani a wannan bidiyon. Ina so ya zama evidence ne domin ya sake tabbatuwa, mutane su san me suke yi. Na farko, duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga ga jawabi nan da wani bawan Allah ke yi game da abin da nake magana akai. Nace ana yada harkan maɗigo da luwaɗi ta hanyar cartoon, kuma gashi nan da ta hanyar rubuce-rubuce a karance-karance. Gashi ne, duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai ga gayi nan a zahiri, ga cartoon ɗin nan, ga yadda ake haɗa mace da namiji da namiji da namiji ɗan uwansa da mace da mace ƴar uwarsa. Sannan a cikin bidiyon za ku ga yadda aka ɗabbaka abin a wata makaranta wanda ba zan iya sanin makarantar a wace ƙasa take ba, amma dai kana kallon su ka san baƙaƙen fata ne, kuma kana kallon su ka san 'yan Afirka ne. To wannan abu ana ta ƙoƙarin, kun san shi wannan abun ya riga ya yi naso a ƙasashen Turai, domin yanzu hatta a wata ƙasa yanzu nan, kamar yadda ya bayyana, BBC Hausa ta bada jawabi cewa ɗaya daga cikin ƙasashe akwai shugaban ƙasar da ɗan luwaɗi ne, yanzu ya zama shugaban ƙasa a wasu ɓangare na ƙasashen wato yamma. To idan muka duba su, tuntuna abin nan ya daɗe da karɓuwa, kuma sun halatta shi a ƙasashen su. A kai ƙasar da sun halatta koyar da 'ya'ya yara ƙanana wannan ɗabi'un a cikin makarantunsu. Mutum ba za ka ji daɗin kanin wannan bidiyon ba, amma na bar shi ne ba don kuma ba sai don laluran ya zama hujja domin ka gane, mutane su gane hatsarin da ake jefa ƙasar nan a cikinta. To idan muka duba a wannan babi kenan, ya wajaba gare mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ba wai muna duba yanzu ba ne, muna duba gaba ne. Kamar yadda shine abin da ake cewa bi itibari ma yakunu, abin da zai iya aukuwa ya zama nan gaba, a ce an wayi gari ‘'ya'yanmu da ko jikokinmu sun zo wannan abin sun karɓe shi, ba don kuma saboda hanyar da ake jeho mana shi ta hanyar cartoon. Yanzu ko Saudiya, ina jin labari kwanakan baya an ce ta yi banning ɗin irin wa'innan cartoon kaɗin nan. Duk cartoon ɗin da za a shigo da shi cikin ƙasanta a kalla a TV, sai ta tantance shi kafin ta bari yara su fara kallonsa. A yayin da su a can ƙasashen ƙetare sun shagaltar da 'ya'yansu da abin da zai amfanar da su ta hanyar ƙere-ƙere, ta hanyar kimiyya da sauransu, duk da suna irin wa'innan abubuwan, amma mu nan za a shagaltar da mu da abin da zai zama masifa ne nan gaba. Mu ba ƙere-ƙeren ba, sannan ba wani abin da za mu amfani da shi sai shaye-shaye, sai kuma wannan harkan. Abin in ba a tashi tsaye an wato yaƙe shi ba, to akwai matsala. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Ku lura da abin da 'ya'yanku suke kallo a TV, ku lura da abin da 'ya'yanku suke kallo a waya. Yanzu lokaci ne ma na waya da za ka ga yara ƙanana 'yan shekara 15, 'yan shekara 13, 14, yara ƙanana za ka zo ka same su da waya, za ka same su da waya a hannu suna wato ainihin kallace-kallace. Kuma yanzu wannan abin ina gaya muku cike yake a media yanzu. Wannan abin akwai fina-finai, wasu ma fina-finan na kudancin Najeriya ne, wasu fina-finan na Yahudawa ne, suna nan suna yaɗa shi. Tunda da Facebook suna da doka ta abin da ya shafi yaɗa tsaraici, amma yanzu sun sassauta abin. Za ga ko ta ko ina yaɗa wannan abin yake, ba kamar YouTube ba ne da suke da wato ka'ida mai girma ta yadda ba sa yarda irin wannan abin ya riƙa yaɗuwa. Amma Facebook za ka samu ko wa'azi ka je kallo sai sun maka talla wannan abin. Bala'i ya kai bala'i, yanzu so ake a ba mutane wannan masifar da ƙarfi da yaji. Ko application kake so kai downloading daga Play Store, in dai ka kunna data, za su maka tallan irin wannan abin na zinace-zinace, maɗigo da abin da ya shafi luwaɗin nan. Saboda haka a irin wannan mataki nake ganin mas'uliyan ni da kai, ni ina ganin ni cewa abin da zan iya yi.
Game da wannan mas'ala shine in faɗakar in kuma nausar da al'ummar musulmi game da abin da yake faruwa. Abin da yaran ku suke kallo na katun, ku riƙa tantancewa kafin su kalla, ku riƙa samun lokaci ku riƙa kallo. Saboda yau da gobe ne yaran suna gani suna gani, haka suke ɗaukan wannan ɗabi'un, domin yanzu ana yaɗa wannan abin sosai ta hanyar katun, saboda an san yaranmu suna da mai da hankali ta hanyar kallon katun. To in ba an yi ƙoƙari an duba wannan abin ba, to shikenan kawai kana zaune sai ga yaron ka ya zama wannan ɗabi'a ta so da wannan ɗabi'un, ka rasa a ina ya je ya koyo wannan ɗabi'un, a ina ya samo shi. So mas'uliyan nan yana kan mu kowa, tunda abin nan suna ta ƙoƙarin shigo da shi directly cikin Afirka bai karɓu ba, to suna so shigo da shi indirect. Ba mu yanzu suke kallo ba, suna kallon generation mai zuwa ne, jil jil da suke zuwa nan gaba. To su ne abin tunani, saboda kun san su suna da wato long time planning, abin da suke so su cimma nan gaba. To mu kuma idan Allah ya taimake mu ta hanyar karatunmu da muke yi ta boko da Arabiya, to ya zama wannan karatun bai tashi a banza ba, ya riƙa haska mana abin da yake wakana game da abin da wayannan mutanen suke yaɗa mana da irin makircin da suke kulla mana a cikin wato ainihin wa'innan abubuwa. To a wannan mataki nake ganin cewa tarbiyya da muke ma 'ya'yanmu dole yana da buƙatar sa ido, musamman yanzu yadda iyaye sun saki 'ya'yansu kawai sai gasan haihuwa shi aka sa a gaba, amma babu gasan bayar da tarbiyya ga yara. Ita ce matsalar mu a yau. Har a wayi gari ka zo ka ga yanzu a ƙasan nan idan muka duba, idan ka zo kai lissafi 'ya'yan musulmi a yau, Hausa Fulani, mun fi kowa harkar ƙwaya yanzu ta shige mu, ta yana so a cikin mu. Matanmu sun fi kowa harkar shan ƙwaya yanzu a ƙasan nan. Abin nan yanzu ya yawaita, mata da 'yan mata, matan aure, duka abin nan ya zo ana yakan mu ta harkar ƙwaya, an gurɓata mana tunani, sannan kuma daga baya a zo a yaɗa wannan abubuwa. Wannan ko shakka babu wannan abu ne wanda ya kamata mu tashi mu yaƙe su kai tsaye. Hatta yanzu matanmu na Hausa akwai masu zuwa TikTok, wasu ma za a ga ma ba ma Hausawan ba ne ko kuma ba ma musulmai ne, suna zuwa TikTok suna yaɗa irin wannan masifan. Ya kamata mu daina ba su gudunmawa ta hanyar kallon su, kuma mu ba su gudunmawa ta hanyar reporting nasu, ta yadda za a samu a kulle account ɗin. Wannan yana daga cikin tambihin da nake so in yi game da wannan issue din. Mu ji tsoron Allah, mu lura, Allah zai tambaye mu game da wannan amana da ya ba mu na 'ya'ya. Mu riƙa lura da irin abin da suke. Yanzu yaro ba sai ya fita waje ba zai lalace. A gidanka ta hanyar tibin nan da ake kunna abubuwa marasu kyau, abubuwa marasu tsari, ta wannan hanyar yaron ka zai koyi ta'addanci, ta wannan hanyar yaron ka zai koyi masha'a da alfasha. Ku kuma riƙa limiting din a wasu yara ne ya kamata su riƙa riƙe waya a cikin 'ya'yanku. Ku tabbatar da sun mallaki hankalin kansu, sannan ku riƙa monitoring na abin da suke kallo a cikin wayansu. In ba haka ba, na rantse da Allah sai mun yi kuka da idanuwanmu nan gaba, kuma wallahi za mu gaya wa Allah abin da muka bari na sakaci, muka yi na sakaci game da abin da ya shafi tarbiyyar yara. Wannan shine saƙon, ba wani dogon jawabi zan ba, amma wannan misali na ɗauko na bayar saboda na ci karo da shi, na ga ya dace ya zamanto dalili da zan yada a duniya, saboda wani yana ganin abin kaman wasa ne, to wallahi ba wasa ba ne. Gashi nan kuma na samu jawabai da dama daga mutane game da wannan. To kuma gashi idona yana gane ma, ni na gaya muku da idona na ga ana sa wannan cartoon din yara na kallo a gidajenmu. Wannan yana daga ciki. Allah ta'ala ka shirya da mu. Wallahu ta'ala alam. Tattauna mana game da hani game da cigiya a masallaci. Hadisi na 89, an Abi Hurairah ta kara kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ce man sabi'a rajulan, dukkan wanda ya je wani mutum yanshidu dalatan fil masjid, ya ji yana cigiya a masallaci. Annabi ne ce duk wanda ka ji yana cigiya a masallaci, falyaqul, abin da ake so ka gaya wa mai cigiyar, la radda Allahu alaika, kar Allah ya saka gani. Kaji, kar Allah ya saka gani. Nan fa ba wa'azi zaka mishi ba, a annabi bai ce ka mai wa'azi ba, cewa zaka yi kar Allah ya saka gani. Kaga akwai rigima ko? Fa innal masajid lam tubna li haza, annabi ya ce dan domin ba a gina masallaci dan cigiya ba. Zaka haramun ne idan abu ya bata a masallaci a cigiya. Shikenan, akwai tambaya?
Idan kuma na manta da shi ne, amma akwai damar a ce waye ya batar da nashi da bata. Kamar misali sai na tafi sai a ce wani ya yanke wani abu kaza, idan Kai ne mai shi ka zo ka ansa.
Ta ai shine cigiyan.
A oh.
Ai ba sai lalle kai ne zaka zo ka ce da Allah jama'a a gari ba. Shi kan shi wannan nan ku gaya mai shi ba, Allah ya saka a gari ka ga wanda ya yarda. A ga wanda ya zo ya manta wayar shi a masallaci, to ta zama na fi sabilillah da kayan masallaci ne. Ko ba haka ba?
Na ɗauka cigiya ne na ce da Allah na yadda wani abu
Ai annabi bai ce wanda ya yarba kadai, a'a, cigiyan ko ya ce kar a yi.
Oh.
Da haka da wanda ya yar da wanda yake neman wanda ya yar, dukkan su annabi ya hana.
Oh.
Ina wannan abin da kuke yi? Ai kun ga wannan kusan da ake lata ko? To sai ka je ka tadda wasu masallatai sun rataye ki har da passport, wani abin ma har da wayan caza ba ni na taba gani saboda bala'i da carbi, wai saboda duk wanda ya yare zai ga kayan shi gayi nan. Shi ma haramun ne, shi ma cigiyan ne haramun ne, shi ma haramun ne. Wato jama'a, wannan magana nake faɗa ba maganan wani malami ne, maganan manzo Allah ne. To wani eh?
Me koyarwa ma wurin?
Eh, koyarwa kenan, kar a yi cigiya. In kuma ka yi, to ka saba wa sunnan annabi, kuma duk wanda ya saba wa sunnan annabi ba zai ga daidai ba. Sai dai yanzu ne abinda zan iya cewa sauƙi sauƙi, ku fita waje ku yi cigiya, shikenan. Wani a sauka, wani ya sauka can, tunda yanzu misali wani ya da sai kai sauri ladan, sai kai sauri ka fita can ƙasan masallaci ka tara mutane a can. To jama'a, wani ya yadda abu kaza, duk wanda yake da shi ya zo ya karɓa, wanda ya san nashi ne ya zo ya karɓa, shikenan an gama.
Amma ba
Amma ba a cikin masallaci ba, tunda a mafita ake nema ko?
Eh, na wajen is allowed.
Yawa, is allowed a waje ba kuma a waje ba masallaci ba ne. Shikenan, yanzu misali wani ya yadda kiɗin shi a nan ko kuma wayarsa, to sai ladan ya sauri ya fita ya sauka ya je can ya sauka. In ma ba sai da mutane suka fita ne hakan ya faru, to sai ya bari sai sallah da ta zo na gaba, yana idan da sallah zai zo ya fita ya je ta ya tare su. To jama'a, ga ba ma sai ya nuna ba, ya ce wani ya batar da ya yadda abinsa, in yana da jawabi ya zo ya jawabi a shiga, shikenan a guje wannan saba wa sunna. Sai dai kaman Almunawi ya kawo ya yi jawabi a cikin Mu'jamus Saghir, na ji ko cikin Mu'jamus Sagir ne nake gani, ya yi jawabi yake cewa shi yana ganin cewa idan yaro ya bata, kamar yaro da yara suke bata, yaro an zo da shi masallaci sai ya bace, ya ce wannan ba laifi a iya yin sanarwar saboda lalura. Wataƙila in ba ta wannan hanyar ba, ba za a iya gano inda yaron yake ba, ko ba za a iya sanin ya bace ba. Sai mulada ya tashi jawabi a loudspeaker, jama'a, yaro ya bata. To wannan din ma akwai malaman da suka ce ba za a yi ba shi ma, kuma su suka fi ma yawa da suke cewa ba za a yi ba. Wasu suna ta ƙoƙarin sai sun yi tawilin wannan hadisin, sai sun yi tawilinta, amma sun kasa nemo abu ƙwaya ɗaya da su yi tawilinta, saboda magana ne annabi ya faɗa direct. In ka ce a yi, to kai awa annabi ya ce kar a yi, kai ka ce a yi. To yanzu ya za a yi? Ta annabin za a ɗauka abu taka, a bar taka, koko taka za a ɗauka a bar ta annabi? To wanda ya gane cewa ba za a yi cigiya a masallaci ba, tabbas zai ci kafa kafa da abinsa, da wahala wani ya yar. Yanzu misali kamar Makka ne, ba a tsuntuwa, ba a tsuntuwa garin Makka. Wai ka ga abu ka tsinta ka ce na tsinta, a sai ka tsinta ka bayar wa wasu su ciya, amma ba ka tsintuwa ka riƙe. Sai dai kana tsinta ka mika ma wannan askarawan nan, shikenan su za su ji, su sun sayar da za su yi da shi, ba a tsintuwa a can. To saboda haka irin wannan abu in ya zo magana ta annabi sallallahu alaihi wasallama, wani malami ba zai tawilinta ba. Mun tattauna da Malam Sa'id wata rana, da ji kawai ya ba da sanarwa kaza ya bace, wani ya zo ya ce aka ba na shiga kamar har da ku kuma. Ya ce kamar ya? Na ce a ku kuke karantar da mu hadisin nan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cigiya a masallaci. Ya ce a akwai jawabai. Na ce to ta annabin za a ɗauka ko taka? Ta annabin za a ɗauka ko kuma jawaban da za ka kawo? Zai dariya. Na ce to shikenan, ni dai ra'ayina kenan.
Saboda ni har yanzu ban ga wani jawabi da zai iya fassara ya karya wannan ko kuma ya ce ba haka ake nufi ba. Har yanzu ban gani ba. Na daɗe ina neman jawabi na duk malamin da ka zo kansa, Ibn Baz ma yana zuwa kan hadisi ya ce, kai jama'a, haka ne yadda take, haka za a barta, ko dai ka ɗauka ko kuma ka ƙi binta, shikenan, wannan matsalar ka ce. To amma dai ni ina ganin kamar ceton rai, maganan Munawi, ceton rai kamar yaron da ya bata, kuma ana tunanin in ba ta wannan hanya an sanar a speaker an ji ba, to ceton rai kaka shi kuma dama musulunci yana zuwa da wani abu, shine inda ya halatta abu illa lura ya zo, inda aka haramta abu illa lura ya zo sai a halatta maka, ko ba haka ba? Ya halatta yanzu mai azumi ya karya azuminsa ya shiga rijiya ceto wanda ya fada cikinta, amma ya kasa ya karya azumi haramun ne, ha kawai ka karya azumi to, amma sai wanda ya fada cikin rijiya kuma mai azumi, kuma da ana cikin watan Ramadana, ya halatta ya karya azumi ya je ciro shi. To shi ma kaman wannan ne, yaro ya bace, ana tunanin.